Shukran. A ranar shekaran jiya, Majalisar Ministoci ta yi zaman taronta a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban majalisar ministoci, Mon General Abdulrahman Tchiani. Kun saurari ƙudurori da dama da ababen da aka tattauna bisa kansu? A cikin filin Mu Lura Mu Gane, na lura na gane ya cancanta in dawo in maganta bisa mahimmancin ƙudurori da ababen da aka tsaida a cikin wannan zaman taron na ministoci. Shafi ƙuduri na farko wanda nake so in tattauna saboda suna da dama, na tsamo kaɗan wanda ku da ke saurare na a karkara saboda ku san abin da ake ciki. 'Yan bariki fa, 'yan bariki ba ruwansu fa. Yau sai a yi abin alheri fa, wallahi ba za su fitowa su gaya muku ba, ba za su fitowa su waye muku kai ba, a'a, sai su yi shiru. Amma da nike magana saboda ku bayin Allah wanda kuke can ƙauye kuna saurare na. Muhammad Ataka baya ɓoye muku komi bisa kan wani abin alheri in ya samu a ƙasar nan, ya cancanta ne ku san bisa shi, ku san da shi, saboda ku dafa ma wannan bayin Allah da ke jagorancin ƙasar nan. Majalisar ministocin nan da aka yi a shekaran jiya, wato ƙudurin da ta hudo muhimmi ne, shine na ƙara kuɗi albashi ga ma'aikatan gwamnati. Ina shi daga 30 da nawa ne zuwa 40 da wani, ba zan shiga dogon abu, amma an yi babban ƙari wajen kashi 39 cikin 100 aka ƙara ma ma'aikatan gwamnati. Wannan ƙara albashin da aka ma ma'aikatan gwamnati an yi shi a cikin lokacin da wannan mulki yake cikin takunkumi, wai fa kakkumanta. Takunkumin da aka sa mana ranar 23 ga watan Julai shekara ta 2023, wannan takunkumin fa suna ne, an ce an fidda amma ba a dage ba. Amma ba ku san ba irin faɗi ka tashin da wannan bayin Allah, wannan gwamnatin ke yi domin ya tafiyar da al'amuran ƙasar nan tamu. Shiru dai ake. Yau ba za a magana ba. Ba a hutowa a yi guda a amince a ce Allah godiya zuwa gare ka. An ƙara ma ma'aikata albashi. Mulkin nan da ya wuce sun ƙara ma mutane albashi. Wasu suka ce tun ba yau ba ake yarjejeniya tsakanin ma'aikatan ƙwadago, wato sandika na ma'aikata, da gwamnati domin a duba ta wace hanya ce a lura a gane a ƙara ma ma'aikata kuɗi albashi. Ba a yi ba a lokacin Bazoum. Aka ce a lokacin Bazoum ne za a yi, gashi gashi, ƙarya, ba a yi ba. A lokacin Muhammadu ba a yi ba, aka yi ta yi, aka yi ta, ba a yi ba. Yau aka wayi gari, wannan bayin Allah wanda suke faɗi ka tashi, su ne suka ɗauki mataki suka ce za mu ƙara ma ma'aikata kaf, za mu ƙara musu albashi. Wannan abin alfahari ne ga dukkan ma'aikata bayin Allah. Abin da nake so ku san da shi jama'a, mu lura mu gane, wani abin ba a hutowa a faɗa muku. Na rantse da Allah, summa tallahi, rantsuwa ta ɗan musulmi, bashi wanda Abdurrahman Tchiani ya tardo a jamhuriyar Nijar, a asusun Nijar, bashin da jamhuriyar Nijar ta ci a tsawon shekaru fiye da 10, na rantse da Allah wannan bashin baya da iyaka. Ba a fitowa a gaya muku. Da yake sojoji ne, soji baya so ya yi kunya, soji baya so ne ya fito ya yi kunya. Soji yakan iya faɗi ka tashi ya biya maka buƙata. Amma na rantse da Allah, Abdurrahman Tchiani da ya kama mulkin ƙasar nan tamu tana cikin tsananin bashi. Ga tsananin bashi, ga takunkumi da aka sa, ga murtali da ake, ga yaƙi da ake so a kama mana. Wannan su ne ababen nan guda uku da Abdurrahman Tchiani ya kama mulki a ƙasar nan tamu. Bashi. Lokacin Muhammadu Isu an yi biya, yawancin biya duka bashi ake ɗauko a biya, ba a gaya muku. Muhammadu Bazoum ya zo shekara 2, Ba ku san yadda yake yana biyan albashin ma'aikata, don ba a gaya muku bashi ake ciyowa, a ciyo bashi a biya ma'aikata. Abdurrahman Tchiani ya tardo bashi fiye da wanda baka tsammani. Na rantse da Allah fiye da miliyar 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 dubu kusan nawa aka tardo. Amma da yake al'amarin gwamnati, in wannan ya ci, ko da ka sarke shi, dole kai wanda ka hau ka biya bashin. Shi ne wannan mulki yake yi, amma ba a hutowa a gaya muku saboda ka a yi kunya. Ba ku san irin faɗi ka tashin da wannan gwamnatin ke yi ba, kowace safiya ya tashi ya biya albashin ma'aikata. Ba ku sani ba. Ba ku san irin dabon da wannan gwamnatin ke yi biya ya biya albashin ma'aikata, har ya kai inda yau. Kai, Allah, Allah abin godiya. Har ya kai inda ya kai yau wai shi ne wannan gwamnatin ke cewa na ƙara muku albashi. Duk da irin matsalar da nake ciki, duk da irin bashin da aka bar mini, ina nan ina biya saboda kan yi kunya. Yau shi ne yau gashi wannan gwamnatin ya ƙara ma ma'aikata albashi. Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah ya tsare mana wannan gwamnati. Saboda abin da muka gani a yau abin mamaki ne, a ce gwamnati ta tardo bashi, gwamnatin da aka sama takunkumi kuma ita ce a yau take wannan abin mamaki. Ai abin da sai a ce alhamdulillah. Waton majalisar nan ta ministoci da ta sa hannu bisa kan wannan kuduri, mun ga talabijin ta ƙasa ta fito ta yi magana, waton ta sa sandika da dama sun amince, sun ce dama wannan mun yi kukan wannan, mun tambayi gwamnatoci da dama. Wato wani sandika ma ya ce tun 2008, kuna ji, tun shekara ta 2000 ina shi da takwas suke jira a ƙara musu albashi. 2008, ba yau ba ne ba. Wani sandika ya hutu ya yi magana, amma Cani ya ƙara albashin. Alhamdulillah. Kuma bashi wanda tsofaffin mulki suka ciyo, Cani yana nan yana biya kaɗan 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 kaɗan, in sha Allah za a kawo ƙarshen wannan majalisar ministocin. Akwai kuma wani ƙuduri wanda ta yi magana bisa kansa. A yau bai kamata ba a ce a jamhuriyar Nijar, misali ne zan baku, jama'a mu lura mu gane. Bai kamata ba a ce a yau Nijar muna da kamfani mai sarrafa sabili, misali ne ɗaya na ɗauka. Kuma ya kasance sabilin nan da muke sarrafawa a gida ana yin odarsa a ƙasar waje ana kawowa. To shi wannan bawan Allah ɗan kwangila ɗan kasuwa wanda ya girka wannan masana'anta ta sabini, idan gwamnati bata dafa masa ba, ai zai rufe wannan kamfanin nasa na sarrafa sabini, saboda ana kawowa daga ƙasar waje. Shi kaka zai ya biya ma'aikata, kaka zai yi kula da mashin-mashin masu sarrafa wannan sabili? Misali ne na baku. Jama'a mu lura mu gane. Sabilin haka majalisar ministoci ta ce daga wannan ranar ta ƙare. Yau duk abin da aka san ana sarrafa shi a jamhuriyar Nijar za a rage ai waton odarsa a ƙasar waje. Idan kana so ka je ka sayo daga ƙasar waje, ga kaɗan za ka sayowa. A shekarar jiya ina kallo. Waton a cikin mataki da gwamnatin jamhuriyar Nijar ya ɗauka na rage ma 'yan kasuwa ba su damar aza masana'antu akan bata aza musu wani haraji ba. Mun gani an yi ziyara wurare da dama inda kamfanai ke sarrafa ababe da dama. Wannan kuma na gani wai a Nijar yanzu ana yin mayonnaise. Kun san mayonnaise ko? Ni ba cin ta ba nake, ko ba cin ta ba nake. Jama'a mu lura mu gane. Yanzu za a tashi ana odar mayonnaise a Cote d'Ivoire. Za a tashi a yi odar mayonnaise a Najeriya. Ko za a tashi a yi odar mayonnaise a wata ƙasa, alhali a Nijar ana buga mayonnaise. Shi wanda ya girka kamfanin mayonnaise ma'aikata yake biya 'yan Nijar. Mashin gekare shi masu buga mayonnaise, misali ne na baku. Sabilin haka ne gwamnati ta ce za ta tsaida. Duk abin da ake buga a Nijar yanzu za a rage. Wallahi 'yan Nijar ku tashi ku je ku siyo naku na gida. Abin da ba mu sarrafa a Nijar in yi so ku je ku siyo shi. Jama'a mu lura mu gane. Wannan shi ne gaskiya.
Kuma shine ci gaba. Ministan kasuwanci ana shiga gefe ya yi wata sanarwa a cikin zaman taron majalisar ministoci. Idan kuna tire, gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki tun yau shekara 2 cewa duk abin da muka noma akwai wata cimaka wadda mun hana ta fita a ƙasar waje. Ba mu ƙoshi ba, ta kaka za mu je mu saida ma a ƙasar waje. Ministan da ya jawabi ya ce a cikin shekarar nan 2 wannan matakin da aka ɗauka na hana fitar cimaka a Nijar yau ya kawo sauƙi a Nijar. Duk wani bawan Allah mai ƙarfin ɗan abu da ɗan ƙaramin abin masarufi kana iya zuwa kasuwa ka sayo cimaka daidai ruwa daidai tsaki, ba kamar da ba sai ka ce wayyo Allah. Yau sai a ce alhamdulillahi, cimaka ga ta nan ko'ina. Wannan matakin da gwamnati ya ɗauka, majalisar ministoci ta taɓa ta ce wannan yayi. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana.